To mu mun ga waye Dauda, kuma mun ba da lokacinmu da rayuwarmu akan tafiyar Dauda, sai abin da Allah ya yi. Domin haka shugabanninmu da bamu dama. Minista ya ce mun shi kyauta, jaji ya ce mun shi kyauta. To duk wanda zai zo ce mu yi jaji, wallahi ƙarya ya kai, bai isa ba. Mun ɗauka, mun ɗauka, mun za mu yi Dauda. Wa'an ga biyu da sun ka ba mu umarni, wallahi za mu yi Dauda har iya abin da muke da shi, sai in karewa za ya kare, da ikon Allah sai mun tsaye da Dauda gwamna. Wallahi sai kowane mu ya kashe ma Dauda ya da miliyan 10 da haka tunanin an bamu. Mun ɗaukan maranmu kuma ba don kuma bai faɗa ma don wannan mutuncin da Dauda ya muna. Ai ana zagin Dauda, ba ruwa ne da mutane, bai san Allah ba, haka ake faɗi ba, sai shaidu ne. Ni na iya gama ban taɓa ganin Dauda ido da ido ba sai a TV ko a social media ko a fasta, wallahi sai ranar da ya kira mu. Amma da ya ƙara bayani na tabbatar da Dauda mutumin kirki ne, kuma wallahi Dauda abun bayani. Bari in gaya ma, tun da muka siyasa, billahi lazi babu gwamnan da ya taba ba dan takarar da ya sai fom ba tsaye da shi ba ₦10, wallahi sai Dauda. In akwai shi, na kalubalanci duk wani wanda ka magana, in akwai shi ya zo ya yi magana cewa haka. Saboda haka ni ina faɗa ma wannan magana a Sanusi Mai Biredi, ita magana ta Dauda, wallahi a shirye muke da ƙarhin mu, dukiyar mu da jinin mu za mu bayar domin mu ga Allah ya tabbatar mu da Dauda kujerar nan ya dawo da duka magoya bayan su. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana dai Honorable Lawal Attahiru Dogon Kaɗe, wanda yake ni tsohon ɗan majalisa ne wanda ya yi shekara 8 yana ɗan majalisa. Kuma alhamdulillahi, bancin na ƙare, Allah da iko ne da wata gwamnati ta zo da ban samu sake komawa ba. Sai Allah ya taimaka kuma bisa hazaƙa da lokacin da cancanta ta kama, mai girma a ministan tsaro kuma gwamna na wannan jiha ya ga cancanta ta, ya kira ni ya bani permanent commissioner, wanda yake alhamdulillahi duk abin da addadin mu yi muna permanent commissioner nan da riƙe mutanenmu da taimaka mana da taimaka mu gwamna, ba abin da mu yi ba. Alhamdulillah, muna godiya ga wannan. A taƙaice dai, a siyasance dai, wannan mukamai su ne nan na riƙa.
A to, menene matsayinka a ita wannan ƙungiya taku ta tsaffin waɗanda sun kai takara a wannan jam'iyya taku ta APC?
Alhamdulillah, wannan matsayina a wannan ƙungiya tamu na ta forum namu na 'yan takarkari wanda sun kai takara a 2026 na matsayin State House of Assembly, ni mukami na a matsayin PRO nake.
A to, gashi a kun sanar da jayewarku daga ita wannan takarkari da kun yi, wanda bayan kun yi wani zama da gwamnan jihar Zamfara, Gwamnan Dauda Lawal. A me jawo hankalinku kun ka jaye daga wannan takara da kun ka shiga?
Gaskiya wannan tambaya taka tana da amfani sosai gare mu, saboda waɗansu abubuwa da suke ta biyowa baya ga jama'a. Ka san wasu na ganin mutuncin jama'a, wasu kuma yadda suke mutanen banza haka suka ɗauka kowa mutumin banza. Yau abin da nake tunani nan, in dai kai ɗan Zamfara ne kuma ɗan siyasa na ƙware, ba abin da kake so sai ci gaban jihar Zamfara. Ba kai ta kawo mata rikici ba da wannan da wannan, ka haɗa wannan da wannan, ba shi ba ne. Tabbas wannan hikima da an ka yi ko kuma wannan tunani da His Excellency Dr. Dauda Lawal ya yi, executive governor na wannan jiha, ya yi tunanin cewa bari ya neme mu da a tsaya ana wata rigima a ƙara na a ƙara na, ya ce bari ya neme mu. In dai mu mutane ne ko kuma mu in ɗaya ne na hito na hito gidan kirki ko muna buƙatar a zauna lahiya, bari ya kira mu ya neme mu shawara ko kuma ya roƙe mu cewa don Allah yana son duk mu jaya kubin mu gaba ɗaya mu ga abin da daidai ya ga abin da daidai a yi. A kujerun ga duka 24 ne jama'a, mu 116 mun ka sefa. In dai ba rigima muke ja ba, babu yadda za a yi mutum 110 wani abu su shiga cikin wannan hulɗa, ko ba hujja ba? So akwai buƙatar cewa mu tsaya mu yi wasu nazari.
Kuma mu bi hanyoyin da za a samu kawo ci gaba da zaman lahiya da kuma yadda za a yi jama'iyyar mu ta APC ci gaba. To shine da muka zo muka zanna, ya kira mu, yana ya roƙe mu don Allah mu yi haƙuri, wanda yake ni gada ga maganganun da aka faɗi akan Dauda, wallahi tallahi na ɗauka ba mutumin da ya san daidai ba ne. Ranar nan ita haɗuwa ta ta farko da Dauda, amma maganganun sai tabbatar duk abin da aka yi mai 'yan adawa ne waɗanda sun kai to da ba su ne suke faɗin maganganun banza a kai ne. Alhamdulillah, Dauda dattijo ne, kuma mun yarda da wagga magana. Mun janye wannan ƙare-ƙaren namu saboda dalilai kamar haka. Na farko dai, mu masu biyayya ne. Dukkan mu wanda ga mun jaye wannan takarar da mun kai ko wannan shari'ar da mun kai, mun jaye ta ne. Mutane ne wanda na hito gidajen dattawa, dattawan mutane na haihe mu ko mun tashi tare da su, domin abinda suka tabbatar mana da ya tashi gidan ƙwarai, idan ya ɗauko alƙawali ba ga babba ba ko ga yaro ya ɗauko shi, dole sai ya cika shi. To mu mun ɗauko alƙawali lokacin da His Excellency Dr. Dauda ya kira mu a ofishin shi, ya roƙe mu don Allah mu jaye, ko muka mai alƙawalin mun jaye. So ina tambaye ka, kai ɗan jarida, kana tunanin da cewa bancin shi gaban shi mun ce mai mun jaye, amma muka hito muka ce mu jaye, mu mun ka yi mu yi dattawa ko mu yi rashin mutunci ko kuma nuna gidan girma mu ko gidan rashin girma? Kai ɗan jarida, kai nika tambaya.
Kun yi abin da bai dace ba.
To mu ba ka cinta mu cikin wagga magana. Mun mai alƙawali, gwamna uban kowa ne a Zamfara, kowa ne mai kaushi ya shugaba ne. Ya roƙe mu wa muke cikin hulɗar ga, in ya ce ba ruwan shi mu je mu ta shari'ar mu, akwai abin zai dame shi? To muka mai. Sannan na biyu, uwayen gidanmu wanda duk muke ƙarya da su a siyasance, ni in particular ina faɗa ma ko kuma duk forum ɗin muna ikirari da uwayen gida. Duk wanda ka gani wurin yana da uban gida wallahi. Na farko dai akwai minista, na biyu akwai Dr. Aminu Sani Jaji, na uku akwai wanda a gidan jagor Abdulaziz Yari. Dukkan mu haka muke cikin wannan hulɗa. Wanda duk kaga ya ƙi jaye ma wagga hulɗa da an kai duk, domin duk wa'anga sun ba mu umarnin cewa mu jaye wallahi. In kuma mutum na gaddama ya zo a bashi ansa ko a tabbatar mai da sun ce mun jaye, sun ce mana mu jaye. Minista domin ɗaya mu jaye, domin ɗaya mu jaye, kiran mu gida ne ya yi. Kai ɗan jarida, da kai mun ka zauna mai bire da gidan minista, ya ba mu hankuri, ce don Allah mu jaye. Cika alƙawari na farko da ya muna, gaban mu ya kira National Party chairman, suka yi magana da shi, kuma duk muka ji daɗi. To shi dan mun mai alƙawalin mun jaye wuri ne. To in mun ka hito waje mun ka ce mun jaye, mu ya sunayen mu? Ka faɗa mun da kai mai ɗan jarida.
Kun yi abin da bai dace.
Mutanen banza za ka ce muna, don duk wanda ya ɗauko alƙawari ya kasi kasuwa ne mutumin banza wallahi, kowane ne, kuma ba yadda za a yi nasara a rayuwa. Sannan da haka mutane suna ta ikirarin an ce an ba 'yan takara kuɗi miliyan 10, miliyan, akwai wanda ya ce ma miliyan 30 talatin an ka ba da. To yanzu ba zan ma dalla dalla. Ni nan na sai fam naira miliyan 6, na yi abin nan tax clearance, ina faɗa ma wanga tax clearance na yi shi 500,000. Nawa annan?
Miliyan.
Na biya party dues uku kenan ko. Sannan duk wanda ka san mutane na da an tattare da ni, kowannen su sai da na nemo su kowace mazaɓa, na bi na sallame su, an kai da sauran abubuwa. Don Allah da Annabi ina son in tambaye ka, kai dan jarida, shan riba na ci ko faɗuwa na yi? Nisa ƙara ta miliyan 2. Ka faɗa man, riba na ci ko faɗuwa na yi? Kai nake tambaya, ɗan jarida.
Ci riba ba.
To ita wagga magana da hagga mu ba don kuɗi mu yi ba wallahi tallahi, mun yi don girmama a fatin mu, shugabannin mu da shi kan shi mai girma gwamna. Wa'anga su ɗan dalilan da yasa muka yi, domin fatin mu ya zauna lahiya a ci gaba, domin bai da wani amfani.
Amma kuma duk da haka akwai mutane waɗansu takwarorinku waɗanda ba su hito sun ka ayyana cewa sun jaye ba. Asali ma har yanzu suna nan kan bakansu a kotu tare da shi Gwamna Dauda Lawal. A duk da cewa kuma Wasunsu za ka ga suna da masu gidaje cikin waɗanda ka faɗa. Su a mene ne kiran ku zuwa gare su?
Ai wannan ba wani kira ba ne. Yau duk wanda bai yadda da maganar jagora ne ba, bai yadda da maganar duk wani shugaba nashi ba, wallahi ko uba ne bai yadda da magana ta yi. Ina faɗa ma ga magana. Yau ni a matsayina ina da shugaba, ya ce man wane ka ba abu, don Allah in ban bar shi ba, mai a sunana? Eh, mai a sunana? Kai ka faɗi da kanka.
Ba ka mai biyayya.
Mutumin banza za ka kira na. Sannan kai in kana son a ci gaba wa kana son kai kana son jihar ka ta ci gaba, to ka faɗa man dalilin da zai sa kai ba za ka bari a zauna lahiya ba. Sannan ka yi man magana wanda suke ƙarar shi suka ci gaba da ƙara. Very good, wannan magana haka take. Su wa'annan masu ƙara, ai in ka lura tsohon yan majalisu ko yan majalisu ne wa'anda ka ci yanzu, wanda sun ka samu matsala da Dauda. Ina wata ka gana bin su abu biyu ne suka taya. Ina son ka gane, case biyu suka ɗauke da su, ko ce ma ƙiyayya biyu ko matsala biyu suke ɗauke da ita. Ta farko dai ga matsalar da tsakanin su wadda sun daɗe suna kotu daban-daban. Sannan na biyu aka zo ga wagga. To yanzu kai mai bire da abin da kaka faɗa da wani don shi, sai ka zo ka same ni ka ni in bi ka don in mara ma baya mai shi. Don Allah in ni bi ka, me a sunana?
Amma kuma akwai wasu.
Ni a sunana? Sai ka faɗa min ni a sunana in ni bi ka.
Ka shiga shar ba shanu.
Ka ce ma na koma jahilin da bai san abin da ya kai ba.
Akwai kuma wasu waɗanda su ba su cikin waɗannan 'yan majalisu.
Kana iya kawo mutum biyu daga su ko mutum guda?
Eh, akwai su da dama.
To kawo ma, ni ba da dama nake son ka kawo min, ka ce man da wani da wani.
Akwai wanda ya takarar Gusau ta ɗaya, a Honorable Sanusi Liman. Bai cikin tsarin waɗannan, amma duk da haka yana nan a kotu, ko bai san da cewa ya ja ya yi.
To da Allah yana tambayar ka mai biredi, ƙarƙashin wa yake?
A Abdulaziz Yari.
Abdulaziz ya ba da umarnin kowa ya jaye.
Amma shi bai fito ya faɗi ma duniya ba
A ya za ka ce bai hito faɗi ma duniya ba?
Ai mun ga lokaci.
Abdulaziz bai sai ma kowa fambarin faɗa ma. Duk wanda ka gane su nan ne, mu ne sai fam da kuɗin mu, kowa haka ra'ayinka ne. In ka ga ka ce baka jayewa, kana ganin kai ka isa, kai ra'ayinka ne. Da ya zana ka. Su ka kai complaining din cewa wai wani bai jaye ba. A'a, yanzu kai kuna gida guda da mutum, kuna ɗaki guda, billahi lazi ko ka kayaye shi in bai son abu, in ya kai wani bagire bai yi ne. Ƙarya na faɗi ko ba haka ba?
Gaskiya ka faɗi.
Sannan shi wangan Sanusi Liman da haka magana, mu mai shari'a da shi ba, bai cikin layin mu, ba mu taɓa shari'a da shi ba. Wani tsohon ya je ya ƙara ta yi. So ku ba irin kawo mana cikin wa'an gaba bai ma cikin tsarin mu. Mu mu san da shi ba, magana ƙara ba mu san da shi ba.
Amma kuma ya sai fam kuma.
Abin shi ya sai lokacin da ya sefan ba mu san ya sefan ba. Lokacin da mun ka zo verification ba mu gane shi ba. Shi ba mun ɗauka ya sefan ba, ra'ayi ne kawai shi je yi. Sannan ko ya sefan tabbai haɗu memba ne, kamar yadda nake tsohon ɗan majalisa, shi ma tsohon ɗan majalisa ne.
A bai din mai an dai taɓa zaɓe ne a matsayin ɗan majalisa, amma ba a rantsar da shi ba.
Ba a zaɓar da shi ba, ba ma zaɓa ba, in ka ba rantsar da kai ba zaɓar da ba zaɓar ka ba. So kaga irin wannan, wai I'm sorry to say, bai kamata ma yayi wa maganar ba, because shi wanda ya yi majalisa, bari in gaya ma, daban yake da wanda bai shige ta ba, because ya san doka, ya san abin da ake ce ma doka. Wani ga duwar go da ka ji mutum wanda ya ce wai bai jaye ba, don sai ka faɗa mai shin meye hukuncin wanda an ka zo an ka yi da an ce an ka ce ba a yi clearing ɗinka ba. Fati wadda ita ta yahe ka ta ce ba ta yi clearing ɗinka ba, ka faɗa min me wane ne kai a takara. Mu mun san abin da aka ce ma hakan, ko mun san wannan tsarin. Ita biyayya bata bar komi ba. Bari in gaya ma, kaga wannan barin ɗin da mun kai, wallahi a shirye muke da mu da shugabanninmu, tun daga chairman ɗinmu har ƙasa. Wallahi sai kowane mu ya kashe ma Dauda da miliyan 10 da aka tunanin an ba mu. Mun ɗaukan maranmu, kuma ba don kuma bai faɗa ma don wannan mutuncin da Dauda ya muna. Ai ana zagin Dauda, ba ruwa ne da mutane, bai san Allah ba, haka ake faɗi ba, sai shaidu ne. Ni ina iya gama ban taɓa ganin Dauda ido da ido ba sai a TV Ko a social media ko a fasta, wallahi sai ranar da ya kira mu. Amma da ya ƙara bayani na tabbatar da Dauda mutumin kirki ne, kuma wallahi Dauda abun bayani.
A bari mu kalli, akwai 'yan takarar 'yan majalisar dattawa da kuma 'yan takarar 'yan majalisar dokoki na tarayya wanda su ma sun kai wannan jam'iyya taku kotu. Wani kira za ku zuwa gare su?
A'a, shi wannan abu ne mai sauƙi, mai biredi, ba abu ne na wahala ba. Wato ita jam'iyyar APC ba kara zube take ba, tana dokokinta daga farko har ƙasa. A ƙa'ida, in dai kai ɗan siyasa ne ko ɗan jam'iyyar APC ne na ƙwarai, ba kotu a daidai ka je ba, sai ka nemi haƙƙinka ko ka nemi dalili a local government, a state, a national level. Sai in ka ga duk ba abin da ba an kai ma ba, then from there kana iya kai ƙara in ka ga rashin adalcin ya, because ita ta ba da sanarwa, ita party din ta ba da sanar cewa wanda duk ya te kotu ba tare da tuntuɓar ta ba, to za ta hukunta shi. Bari in faɗa ma tantakarar gaskiya, ita wannan dalilin ne da mun ka gani ko mun ka tabbata mun ka shi yasa mun ka makan makiyamun laili mun kai saurin kiran jama'a cewa lalle zo za mu zo mu jaye shari'a. Sannan wai kai mai bire da mutane kai ta haɗin ka te kai ƙara. Shin lokacin da na sefam akwai wanda ya ban ₦10? Sannan lokacin da na ta ne duk wahalhalun da ne, mai bire da akwai wanda ya ban ₦10? So now tell me, dan nan zo na zo na ga cewa ban iyawa na ce zan janye, sannan ka ga laihina. Saboda ni su wa'annan manya da haka ganin da rep da sanata faɗa ne na manya, mai biredi, wanda duk ya shige shi wallahi kunya zahi. Ni yau ina faɗa ma ga maganar da iyaka ka ce misali a sanata ya kira da shi da wa da sauransu, da su Sahabi Ya'u da su Tijjani Odi da sauransu, ko wasu ba ne. Wallahi tallahi ka ba da ɗan lokaci da nan zuwa yan kwanuka kaɗan, wallahi sai ka isko su tare wuri guda, sai ka isko su tare wuri guda, ke ya ƙare. Saboda haka shi Dauda ma magana cewa ya shigo ciki, dole zai shigo ciki don ɗaya na shugaba, amma ai suna da dukansu wanda ka ga yana ja yana da jagora. Wallahi bari in gaya ma, MC ba sanata ya takara ba?
Shi ya takara.
Me yasa bai yi ƙara ba?
Kila bai da kuɗin takarar ne ko wani abu mutane kama da haka.
Ok, mu da ma yanzu abin nan kuɗi kai ba kuɗin takara. Mai bare da ci na biyu na zaɓen ɗan majalisa, in akwai wanda ya ce ya ban ₦10 ne takara, na ce wallahi tallahi haƙaƙin kuma ma Allah ban yahi mai. Balantana yanzu na san ciwon kaina. Kama daina faɗin wa magana cewa wai ba da kuɗin da zai takara.
Wasu na ganin cewa kila rashin kuɗi ne yasa bai
Wanga wa ɗan Magami yake wanga gashi nan ne wanda ya takara da Marubin Gudu, shi ma bai da kuɗi, eh?
A ganin kun jaye mai.
Tambayar ka nake, bai da kuɗi?
Wannan kuma sirri ne.
A ta kai ka gane cewa kana tunanin LMC bai da kuɗi.
Mutane ka faɗin cewa kila kara ne.
Hanafin Mulki shi ma bai da kuɗi? Sanata ya takara, bai da kuɗi? Kai nake tambaya, kai da an ka faɗa ma cewa wai tunanin rashin kuɗi ne ka sa mutum ya ja ya takara.
Hasashe ne na mutane a cikin gari, suna ganin cewa waɗanda ba su
Na san ban da kuɗin takara, zan je zan ƙulla kuɗi na in ta in sai fom don a ce min wa. Kai, bari in gaya ma, tun da muka siyasa, billahi lazi babu gwamnan da ya taba ba ɗan takarar da ya sai fom ba tsaye da shi ba ₦10, wallahi sai Dauda. In akwai shi, na kalubalanci duk wani wanda ka magana, in akwai shi ya zo ya yi magana cewa haka. Saboda haka ni ina faɗa ma wannan magana a Sanusi mai biredi, ita magana ta Dauda, wallahi a shirye muke da ƙarhin mu, dukiyar mu da jinin mu za mu bayar domin mu ga Allah ya tabbatar mu da Dauda kujerar nan ya dawo da duka magoya bayan su. Ni a siyasa ina gaya ma ina da ubangida, ko ubangida na shine Dr. Aminu Sani Jaji, ya kira ni ya ce man ga yadda ya kaso yi. To yanzu in ce bayin bi ne, bayin yadda da maganar da ya ce, kuma in ce ina tare da shi, menin waɗi?
Baka tare da shi kenan.
Sannan ana maganar Matawalle, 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 Matawalle.
Duk alherin ka tunanin na samu ka samu ga Matawalle, wataƙila ma ni na hika. Because wanda duk zai ɗauko babbar kujera irin ta permanent commissioner ya baka, baka mai kamfen ba, kai kun tunanin hazaƙa ko a faɗa mai ƙarfin ƙoƙarinka, kana ganin akwai wani rashin mutunci za ka gani, za ka gani ya baka umarni ka je ba kabi.
A daga ƙarshe, ya za ku jajirce wajen ganin cewa Gwamna Dauda Lawal ya koma karo na biyu? Sannan kuma menene kiran ka musamman ga al'ummar karkara waɗanda suna cikin waɗanda ka wakilta a lokacin da kana ɗan majalisar dokoki ta jihar Zamfara?
To gaskiya yana faɗa ma, mu duka tsare-tsaren mu wallahi sun fara tahiya. In dai akan tahiyar Dauda ne, bari in gaya ma, duk wanda ka gani cikin forum ɗin nan, ba wanda ba mu da data ta da mutanen da yake da mai wani platform na zamani, ka gane? Duk yadda hake mun riga mun yi structuring, mun ga yadda yake, kuma mun yi nisa game da wannan hulɗa. Saboda haka ina faɗa maka wannan maganar Dauda ya zarce, wallahi Allah ka yi, kuma mun yarda shi zai muna, kuma muna da imanin da zai zarce, kuma mun jajirce da ko at all cost sai mun tsaya da ikon Allah Dauda ya koma hawa na biyu. Ko da kowa ko zai ce sun ce ba su yanzu ina zuwa cikin mutum 85, wai 86 ne ko 85, mutum 10, mutum tara sun ce ba su yadda ba. Don Allah ka faɗa min, kana ganin mutum tara na aika da mutum 80 da wani abu ko 70 da wani abu? Kai nika tambaya.
Ba su iya.
Alhaji, wallahi Allah a zamani duk abin da Allah ya tsara bawa ya ɗauka. Amma ka ga yana baka wani shawara, mai biredi, ko kai da ka ganin abun nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka tsaya ka tabbatar da kana da biyayya ga shugabanni. In ko ba da ba ka da, billahi allazi ko ina gidan rediyon ka, gidan TV ka ba zai taya ba, domin bakin shugabanni guba ne. So ina baka shawara, ko ina ba duka al'ummar Zamfara shawara, shi Dauda ina haɗin ina gana ma na gaya ma da farin ko magana ta ban so bare in ji suna nai. Ka san baka san halin mutum sai ka matso shi. To mu mun ga waye Dauda, kuma mun ba da lokacinmu da rayuwarmu akan tafiyar Dauda sai abin da Allah ya yi. Domin haka shugabanninmu da ba mu dama. Minista ya ce mun shi kyauta, jaji ya ce mun shi kyauta. To duk wanda zai zo ce mu yi jaji, wallahi ƙarya ya kai, bai isa ba. Mun ɗauka mun za mu yi Dauda. Wa'an ga biyu da sun ka ba mu umarni, wallahi za mu yi Dauda har iya abin da muke da shi, sai in karewa za ya kare, da ikon Allah sai mun tsaye da Dauda gwamna.